Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mai zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 30. Nan ya kashe wayan, kallon sa Hajja ta yi a gigice ta ce, "Lafiya, lafiya ba lafiya ba, domin su ma yadda muke zaman jira haka suke yi, amma wayar ko shiga ba ta yi kamar yadda ta Haidar take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu me za mu ce wa matarsa? Kawai mu ce sai wani satin za su dawo, yanzu aka kira mu aka sanar da mu." To, nan Hajja ta je ta sanar da su sosai har ta ji bata ji daɗi ba, amma sai ta ƙyale. A zuciyarta ta ce, "Ai ko sai na kira sa an jima na yi masa tsiyar rashin kira na bayan kuma ya san ina matuƙar buƙatar kulawarsa." A fili kuwa ta ce, "Hajja, Allah ya kai mu." Sosai har ta ba Hajja tausayi ta ce, "Amin, mu yi ta zabga musu addu'a." To, nan ta nufi ɗaki ta canza kaya ta shiga wanka, tana fitowa ta yi sallah, suka ci abinci suka rabar wa mutane da sauran. Ko ta zo kwanciya ta kira sa. Ji ta yi wayar switch off amma bata kawo komai ba, ta kwanta baccinta. Washe gari Hajja ta sa su dai su fita yawo da Hari, ya kawo mata mota sannan kuma ta yi refreshing ɗin brain ɗinta. Nan ta shirya suka tafi. Cikin 'yan kwanakin nan kullum sai sun fita. Ya koya mata mota don rage mata tunanin. Haka rayuwarsu ta kasance, kullum sai sun fita an koya mata da yamma in ta dawo daga makaranta. Kwanaki na tafiya, lokuta na canzawa. Yau sati ɗaya da ta cika sosai har ta shirya ranar ma ta sha kwalliya, ta yi girke-girkenta, nan ma shiru. Nan ta miƙe ta fita daga falonsa jiki ba laka. Tana dab da barin fat ɗin ta ji mai martaba suna waya da sarkin Misra kan cewa sai dai su yi addu'a domin su Aliyu suna daji, ba lallai ba ne wani ya dawo da rai. Wani kuka ne ya kuce mata, ta nufi ɗakin ta ta kuka, ta ɗauko wayarta ta shiga gallery ɗinta, ta shiga kallon hotunan da Aliyu lokutan da suna gidansu. Tana kuka tana kallon hotunan. Ko da Hajja ta shigo ɗakin ta same ta a haka, sosai ta bata tausayi. Ƙarasawa ta kusa da ita ta zauna tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Aishatu, ki kwantar da hankalinki, wani satin za su dawo aka ce." "Hajja, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba matsawar bana tare da mijina. Na ji abin da su Abba suke tattaunawa shi da Abba Misra. Allah Hajja, in dai ba Aliyu to ni ba ni, domin shi ne rayuwata, farin ciki na, sanyin idaniyata. Bana tunanin rasa Aliyu, in ko na rasa shi to ni ma tawa mutuwar ta zo. Wayyo na shiga uku na, ya Allah ka bayyanar min da mijina dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ta ƙarasa magana ta tare da fashewa da matsanancin kuka na ban tausayi. Lallashin da Hajja ta shiga yi da ƙyar ta yi shiru. Hajja ta ce, "Insha Allahu zai dawo ya same ki lafiya, kin ji? Yanzu abin da nake buƙata daga wajen ki kawai addu'a, kin ji daughter?" Jinjina mata kai kawai ta iya yi. Nan Hajja ta yi ta janta da hira. Tun daga ranar abinci ma sai Hajja ta yi da gaske ta tsare ta sannan take ci, kuma shi ma kaɗan. Ta rame ta fita hayyacinta, ta zama wata 'yar fiyau da ita. Kullum ba ta da aiki sai na kuka. Sosai Hajja ke kula da ita, tana ƙoƙarin rage mata damuwa, amma ina, duk ta sukukuce. Ita ce tashin tsakar dare domin yi wa mijinta addu'a. Amma shiru kake ji. In ta je makaranta ma ba abu da take yi fuskanta sai aikin kuka da tunani. Yau ɓangaren su Ummu ma sosai hankalinsu yake a tashe, ga yadda har duk ta zama wata iri da ita, abin tausayi. Sosai Ummu ke jin tausayinta. Yau kimanin watan su Aliyu 2 da kwana 2, inda bikin Abdallah da Ashwariya saura kwana 5. Kwance Hari take sai rawar sanyi take yi. Kallon su da Hajja ta yi tare da cewa, "Gano min ɗiyata lafiya har yau bata fito ba? Bara na haɗa mata abinci kafin ta fito." "To Hajja, ni wallahi tausayi an take bani, kalle da duk ta rabe ta yi wani ƴar fayau da ita." "Wallahi kuwa Abdul, ni ma wallahi kuwa Des, ni ma dan tausayi take bani sosai, domin na fuskanci ba ƙaramin so take yi wa Aliyu ba. Abinci ma in ban yi mata da gaske ba, na mata jan ido ba ta ci. Wallahi kuwa Allah dai ya bayyana su cikin ƙoshin lafiya, bara na je ɗin." "Amin." Ya ƙarasa maganarsa tare da nufar ɗakin Hari. Knocking ya ji shiru, har ya juya zai tafi kuma sai ya juya ya yi shahada da buɗe ƙofar ya shiga. Rawar sanyi ya same ta tana yi. Da sauri ya ƙarasa gurinta tare da cewa, "Anti, me ya same ki?" Cikin muryar marasa lafiya ta ce, "Zazzaɓi. Bara na kira Hajja." Nan ya juya ya sanar da Hajja. Da sauri da biyo bayan su, suna zuwa hakan ya daidai tashin da Hari da gudu ta shiga ban ɗaki. Bayan Hajja ta bi bayanta, durƙusawa ta yi tana kwara amai. Sannu kawai suke mata, ta zuba mata ruwa ta ɗaure bakinta, ta kama ta suka fito.
Ta sami aiki ta gyara gurin, aka haɗa mata ruwan wanka, har toilet ta kai ta. Ta fito, sai ta gama wankan tsaf sannan ta fito da bin bango. Tana buɗe ƙofa Hajja ta ƙarasa ta kama mata hannu ta zauna da ita gefen bed. Ta shiga goge mata jiki. Manta ta ɗauko ta bata ta ce, "Shafa kin ji ɗiyar kirki, ko so kike in Haidar ɗin ya dawo ya ganki duk kin zama wata iri da ke gama ga ki ba kya cin abinci. Kuma doctor ya ce a dinga taimakawa kina ci." Cikin yanayin murya mai jin jiki ta ce, "To." Nan ta shafa mai sama-sama, sannan ta zura doguwar riga pink wadda Hajja ta ɗauko mata, ta ɗaura ɗan kwalin ta da niyyar ɗaurawa. Hajja ta fisge ta da cewa, "Bara na gyara miki gashi kin ji shalele na." Taje mata ta shiga yi kaɗan kaɗan ta gyara mata, sannan ta ɗaura mata ɗan kwali a kanta. Tana gamawa ta sa mai aiki ta ɗauko mata abincin da ta haɗa wa Hari. Ta ɗan fara bata kenan sai ga Sudais da Doctor sun shigo. Kallon Hari Sudais ya cike da tausayinta da tsantsar kulawa ya ce, "Sannu anti, kin ji? Yauwa sannu, kin ji madam, ya jiki? Na ji sauƙi, ya gida? Lafiya ƙalau." Nan Hajja ta shiga bata abinci da kanta. Tana cikin bata jakadiyar sarki ta shigo ɗakin tare da cewa, "Hajja, an yi ne lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya dai na ganki haka cikin sauri? Me ya samu uwar ɗaki na Aishatu?" "Zazzaɓi take fama da shi." "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi, ko dai magajin sarki ke bata wahala?" Murmushi Hajja ta tare da cewa, "Ai ba ciki ne da ita ba, ita kawai Allah ne ya kawo zazzaɓin. Ya na ga kin shigo kina sauri, me ya faru?" "To Allah ya ƙara sauƙi, dama mai martaba ne ya ce in sanar da Sudais ya je yanzu, yana son ganin shi. Saurin da nake dama na isar da saƙon sarki na." "Amin, Allah dai ya sa lafiya, amin. Hajja, to bara na je, in ta gama cin abincin sai a duba min ita. Sai a duba ta a ji me ke damunta. Sai na dawo." Ya tafi zuciyarsa ba daɗi, da ƙyar take iya cin abincin. Ta miƙe da gudu ta nufi toilet. Bin ta Hajja ta yi, nan ma ta yi ta kwara amai kamar za ta amayar da 'yan cikinta. Sai ta gama sannan Hajja ta ɗebo ruwa ta bata ta kuskura bakinta, ta wanke fuskanta da ƙafafunta, sannan ta kamo ta suka fito. Kwanta da ita Hajja ta yi, doctor ta matso da niyyar fara duba ta. Sudais ya buɗe ƙofa ya shigo da murna ya ce, "Hajja, yanzu Abi ya kira ni, Abba yake sanar da shi an ce jirgin su ya Haidar ya taso, wai kowa ya je da danginsa. To kuma kin san Abi ya tafi Europe, shine ya ce mu je, su ma su Ummu za su tafi can, mu haɗu a Jidda." Zumbur Hari ta miƙe, doctor ya ce, "Madam, ki tsaya a duba ki." "Ai rashin lafiya ta ta warke, tun daga mijina gurinsa zani, ga mijina gurinsa zani." Ta ƙarasa magana ta cike da zumuɗi. Murmushi Hajja ta yi cike da murna ta ce, "Ki bari a duba ki man shalele na." A Hajja na warke, mu tafi kawai. "To shikenan, in mun dawo a duba ki, dan dole a gaban mijinki." "Na yarda." Nan ta miƙe zuwa Hajja ta canza kaya zuwa abaya, ta fito a falo ta samu su Hari da Sudais suna jiranta. Su ma ganinta suka miƙe suka nufi part ɗin mai martaba. Zaune suka same sa yana murmushi ya ce, "Ɗiyata, hankali ya kwanta, za ki ga mijinki." Rufe fuska Hari ta yi da jikin Hajja tana dariya. Murmushi duka suka yi, nan Abba ya ce, "Ku mu je ko kar ‘yata ta ƙagu." Dariya Sudais ya ƙyalƙyale da ita tare da cewa, "Wallahi kuwa, ai ni ma na ƙagu na gan shi wallahi." Suna farin ciki suka shiga motoci, Hajja da Abbi har da Sudais, sai kuma sauran motocin masu tsaron mai martaba suka ɗunguma zuwa birnin Jidda, Nigeria. Zaune Alhaji Umar yake shi da Hajiya Binta, ya kalle ta ya ce, "Ɗan ɗauko min ruwa don Allah." "Haba Alhaji, kai dai a rayuwarka kana baƙin ciki ka ganni ina zauna ina huta, ina chat da abokan business ɗina, amma sai ka wani ce min ɗauko min wancan, ɗauko min wancan, haba." Ta miƙe tana wurga masa harara, tana zuwa ta ɗauko masa ta wurga masa harara, ta aje masa a wulaƙance. Ɗauka yayi ya sha yana aje kwaf ɗin. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ima, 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 kina ina ne kika bar ni ni kaɗai?" Da sauri Hajiya Binta ta yau da wayar, hakan yayi daidai da shigowar Alhaji Bello. A zafafa Hajiya Binta ta ce, "Wace Ima kuma? Ban son iskanci. Uwarki ce Ima, in ban da iskanci ai kin san matata nake nufi. Ina take? Bayan Ima da ke bayan Ima wa na sani?" Ai bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a kumatunta. "Ke har ni kike cewa baki san Ima ba saboda baki da mutunci? To kin yi kaɗan ki raina ni wallahi, kuma sai kin fito min da Imata." Ya ƙarasa maganarsa tare da nufarta. Yin baya ta shiga yi yana bin ta, da ƙyar Alhaji Bello ya riƙe shi. Dan Hajiya Binta ta samu damar barin gurin, ta shiga ɗaki tana haki. Zaunar da Alhaji Umar Alhaji Bello ya tare da cewa, "Ya za ka riƙa masifa da matar sanka wadda har ka iya wulaƙanta Ima a kanta? Ban gane me kake nufi ba, ban gane me kake nufin ce mun ba.
Ya da hankali na zan wulaƙanta matata, masoyiyata, abin alfahari na, kai waccan kan waccan jakar yarinyar? Kai ka raina min hankali. Wallahi Alhaji Bello, ba rainin hankali bane, iya gaskiya nake faɗa maka. Ganin da gaske yake yasa shi bashi labarin duk abin da ya faru. Sosai ya kuka, ya tausaya wa Ima, ya ce, Alhaji, a yau ɗin nan zan fita Saudiya na je na ba wa Ima haƙuri na mai da matata, duk da na san ba lalle bane danginta su bani ba. Dakata Alhaji, ka bari ko zuwa jibi sai mu tafi, ka fi samun ƙwarin gwiwa. Anya zan iya yin wannan kwanaki ba tare da na ga zuciyata ba? Kai dai yi haƙuri don Allah, ka san fa gaggawa aikin shaiɗan ne. To zan bari, amma Allah sai na yi maganin Binta wallahi. Ko ni ina bayan ka, hukunta ta wallahi, irin abin da ta aikata maka. Nan yayi ta bashi labarai. Hajiya Binta na shiga ɗaki ta yi dialing number, bugu ɗaya aka ɗauka. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, shegiya, ki ce ta samu kenan. Kin san in na kiran ki na san ta samu. Banza, wace irin samuwa? Alhaji ya farka. Ban gane farkawa ba, ina nufin ya dawo hankalinsa. What? Ya aka kika bari ya farka? Kina aikin me har hakan ta faru? Anya ko kina yin abin da boka gobe da nisa ya ce ki rinƙa yi kuwa? Wallahi yanzu ina ɗauko masa ruwa ina masifa, sai kawai na ji ya yi hailala, ya hau cewa Ima ta kina ina, Ima ta kina ina, ina wallahi ina ban san me yasa ya dawo hayyacinsa ba. Ban sanarwa baba kuɗi da yake so ba. Kwanta da hankalinki ƙawata, gobe da sassafe ki shirya mu tafi. Bai ma isa ba, dole ya koma. Yauwa ƙawata, to yanzu ya zan yi? Na san wallahi Umar yadda yake da tsantsar zuciyar nan tasa, tsaf zai rufe ni da duka, domin kin san dai halinsa. Haka ne kam, tsaf kuwa. Rufe ƙofar ki da asuba, in ya tafi sallah asuba sai ki sauri ki fito ki wuce gidana. To nan sai sallama ta tashi ta rufe ƙofa, ta dawo ta zauna tana jimami. Fita suka yi da Alhaji Bello. Ya kalli Alhaji Bello ya ce, ya na ga gidan ba mutane, a masallaci kuma na ga sai masu dingilallun siket ke ta giftawa. Ai tun yaushe aka kulle masallacin nan, domin Binta ta sa ko ta kori kowa, har limamin wancan block ɗin da kake gani ta maida shi club. Baba mai gadi ne kawai, kuma shi ma wanda ya tafi gida watannin baya ke ƙara dawowa ba. Sosai ran Alhaji Umar ya ƙara ɓaci, ga wata irin tsanar Hajiya Binta da ke ƙara ruruwa a zuciyarsa. Nan ya wuce ya kaɗa bel, sai ga kowa ya fito ya kalle su cike da takaicin wai a gidansa ake wannan shashancin. Ya ce, daga yau na kori kowa. Tsuru-tsuru suka suna kallon sa har sai da ya hasala ya ce, ba ku ji me na ce ba ne? Na ba ku 30 minutes, kowa ya watse, kar in ga kowa. Jiki na ɓari kowa ya watse, ya kwashe komai ya tafi, suka wuce. Suna isa suka shiga ciki, damƙan wurin yake da mutane, kowa so yake ya ga ɗan uwansa a yare a raye. Jirgi ne ya sauke mutane suka rinƙa fitowa, da kaga daga nesa suke rugawa da gudu ka rungume shi. Parking suka yi, jikin Harina ya fara tsuma, jiki ba ƙwari ta fito suka su kuma su je su ba wanda ya lura da yanayin da take ciki. Suka nufi gurin su Ummu. Bin bayan su ta yi, gaida Ummu ta yi, su Afnan suka gaida ita. Komawa baya suka ita da su suna hirar su. Daga bayan suka ji wata mata tana cewa da ƙawarta, na ji ana cewa DIG Aliyu ya rasu. Ƙila wancan akwatin da ake fitowa da shi da jirgi shine. Waigawa har ta yi ta ga da gaske fitowa ake da akwati. Luwu ta yi da sauri, su Afnan suka tare ta suna cewa, anti, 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 wayo Ummu, Hajja Ummu. Da sauri suka yi kanta ana jijjiga ta, amma shiru, kowa ya ruɗe na gurin. Ɗauka ta su ya rufe ya kai ta mota. Fitowa ya yi daga jirgi, fuskar nan sanye da baƙin gilas, sanye yake da kakin soldiers, fuskar nan a ɗaure, ya ɗan rame kaɗan, sai wani haske da ya ƙara. Ƙarasawa saukowa ya yi yayin da soldiers suka ƙame. Waigawa idanuwansu suka sauka gun Hajja na sauri sauri ya ƙarasa ya gaida Ummu. Ummu, ya na ga su Hajja na sauri? Eh, ni ma tsayawa ne saboda kar mu tafi gabaki ɗaya a barka. Lafiya, lafiya muka zo kawai sai gani muka ta faɗi shine suka tafi. Ni ma yanzu tafiya zan yi, bara na tambayi matan da suke kusa da su in ji ko sun san me ya same ta. Dam zuciyar Aliyu ta ba da, da ƙyar ya iya cewa, mu je, mu je, mu je. To daga dawowarka ko huta ba kai ba, kuma ga jikinka da raunuka zaka bi mu.
Ko na je wurin Ummu ba zan gane komai ba, zuciyata tana gurin 100% sure ɗina, in ba ta ba ni. To mu je. Nan suka tafi gurin matan, suka ƙarasa suka gaisa da Ummu. Sannan Ummu ta ce, "Dan Allah in ba damuwa tambayar ku zan yi." "Muna jin ki, Hajiya." "Ko kun san me ya sami yarinyar da take kusa da ku ta faɗi?" "A gaskiya sai dai ke kin sani." Matar ta ƙarasa magana tana kallon ‘yar uwarta. "A'a, gaskiya ni ma ban sani ba, maganganun mu kawai muke yi wanda wata ƙawar mu ta ce sanar da mu cewa wai DIG ya mutu, ashe ma ƙarya take. To yanzu na gane me yasa ta faɗi." "Me ne yasa ta faɗi?" "Hajiya, mijinta da kuke cewa ya mutu." Ummu ta ƙarasa magana ta tare da yaye niƙab ɗin fuskarta. Da sauri suka duka suka gaida ita, suka shiga ba ta haƙuri. Ta koma gurin da Aliyu yake, ta sanar musu. Sosai ran shi yayi masifan ɓaci, idanuwansa suka kaɗa suka yi ja, ya ce, "Haba Ummu, ya zaki bar su bayan matata tana cikin halin rai da mutuwa? Wallahi muddin wani abin ya samu matata, wallahi sai sun sani." "Yi min shiru, ai ba san ko ita wace ce ba ni, mu je." Juya Aliyu ya yi ya ƙarasa matan kallo, suka tafi suka shiga mota. Ya gaida Abba, suka kira su Hajjiya, suka yi masu kwatance, suka nufi asibiti. Suna zuwa suka fita suka shiga zaune suka samu su Hajja suna jiran doctor. Gaida Hajja yayi, su ma su Afnan suka gaida shi. Amsa musu yayi, ya miƙe ya kai ya kawo. To masu sauraron mu, ina ga a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni yar Hanifa nake cewa muni lafiya.